Bismillahirrahmanirrahim. Triplets babi na 41. Yau ma kamar kullum tana zaune a falo ita kaɗai, ta yi shiru tana kallon TV ana labarai. Duk da ba gane abin da ake faɗi take ba, ta zuba musu ido kamar ta san me ake cewa, yayin da news ɗin ke magana akan ɓatarta, dan dadinta ya shiga damuwa over. Shi yasa har gidan TV aka kai zancen ana gab da sanya hoton dadinta. Wannan tantiriyar budurwar ta shigo falon babu ko sallama. Hakan ya sa hankalin Jeli ya kauda daga kan TV ta koma kallon yarinyar. While a TV kuma an sako hotonta da na dadinta. Zubawa attachment ɗin kan yarinyar ido Jeli ta yi tana mamaki. Ganin babu kowa a falon ya sa yarinyar ta ce da Jeli, "Ke, zo nan." Turo baki Jeli ta yi kafin ta miƙe ta maƙe kafaɗa ta ce, "A'a, ni ba zan zo ba." Shiru yarinyar ta ɗanyi tana tunanin yadda za ta yi da Jeli ta fara bin ta ɗaki. Can wata dabara ta faɗo mata. Hannu ta sa cikin jakarta ta fito da chewing gum da take yawanci ta miƙa wa Jeli. Ba musu Jeli ta miƙe ta ƙarasa wajenta, ta sanya hannu ta karɓa chewing gum ɗin tana dariya. Dariya irin na 'yan duniya yarinyar ta yi kafin ta ce, "Yauwa, ki saki jikinki da ni, kin ji ko? Ni antinki ce, daga yau in na ce ki yi abu ki rinƙa yi, zan saya miki sweet kala kala, kin ji?" Ta yi magana tana shafa kan Jeli zuwa wayarta. Gyaɗa mata kai kawai Jeli ta yi tana faman tura chewing gum ɗin a baki. Murmushin shakiyanci yarinyar ta yi kafin ta ɗan duko da kanta daidai saitin goshin Jeli, kasancewar ta fi Jeli tsawo. Ta manna wa Jeli kiss a goshi tana shafa wuyarta ta wuce part ɗinsu. Wucewa ita ma Jeli ta yi ta koma cikin bedroom na Hajiya. Hajiya na kwance Jeli ta faɗo mata da ɗakin babu ko sallama. Hajiya bata damu ba dan ta ɗauki hakan a matsayin dan Jeli bata da lafiya ne, bata san Jelin daɗi ba, already haka take dama. Haiba saman gadon Hajiya ta yi ta fara gaya mata yadda suka yi da wancan yarinyar. Zumbur Hajiya ta miƙe zaune tana kallonta don ta san halin Afnan sarai, ta san ta 'yar lesbian ce, don kuwa har ita kanta Hajiya sai da Afnan ta yi mata tayin lesbian a baya. Hajiya bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta ci mata mutunci fes, shine yasa yanzu Afnan bata mata magana a gidan. Miƙe a tsaye Hajiya ta yi, ta duro ƙasa daga saman gadon rai a matuƙar ɓace ta fice daga ɗakin ta nufi part ɗin su Afnan. Da sauri Jeli ta sako ƙasa ita ma ta bi bayan Hajiya. A falon part nasu Afnan, Hajiya ta tsaya ta fara ƙwala Afnan kira. Da sauri mahaifiyar Afnan da yayanta da ita kanta Afnan ɗin suka fito suna tambayar ko lafiya Hajiya ta shigo tana ihu haka. Rai a matuƙar ɓace Hajiya ta ce, "Ke Afnan, wallahi summa tallahi ki fita harkan baby, babu ruwanki da ita. Na rantse miki da Allah idan kika yi gigin taɓa hannun yarinyar nan zan nuna miki yadda ake bariki. Kar ki ga kina yin duk abin da kika ga dama a gidan nan muna zuba miki ido. Wallahi ba wai kin fi ƙarfi na ba ne, dan dai kawai bani da lokacin ki ne, amma akan baby ina da lokacin ki daga nan har illa ma sha Allahu. Ke, in taƙaice miki zance, wallahi zan iya komai akan baby." Kallon sama da ƙasa Afnan ta yi wa Hajiya, za ta yi magana mahaifiyarta ta riga ta da cewa, "Ke Hajiya Turai, ba fa tsoron ki muke ji ba, za ki zo ki wani tayar mana da hankali akan waccan shegiya tsintacciyar magen. Dama ina cike da ke akan yarinyar. Dan Alhaji ya zo jiya yana wani ce mana kin kawo yarinya, dan Allah kar 'yan gidan nan su takura mata. To yarinya 'yar ƙanwar uwarki ce? Ko ma 'yar ƙanwar uwarki ce, idan bata mana ba sai mun ci ubanta a gidan nan. Bare kuma na ji Alhaji ya ce wai tsintar ta kika yi. To wallahi tsintacciyar mage bata isa ta zo ta ce za ta takura wa 'yan gida ta hana mu mun jin daɗi ba. Kin ji na faɗa miki. Afnan kuma me ta yi wa yarinyar daidai ne. Afnan ki ci ubanta dan ba gidan ubanta ba ne, na ubanki ne." Ita mama Afnan a tunaninta rigima ake dan Afnan ta daki Jeli bata san kan magana ba. Aliyu yayin Afnan ne ya ce, "Ummi, ki yi haƙuri ki je, dan Allah komai ya wuce haka, kin ji?" Ita kuwa Hajiya jin abin da mama Afnan ta ce yasa ta yi tunanin kenan da sanin mama Afnan Afnan ke yin lesbian. Ta tambayi kanta tambayar da babu amsa. Amma a zahirin gaskiya mama Afnan bata san Afnan na wannan aika-aikan ba. Shi kan shi yayan nata bai sani ba. Su suna tunanin duk wannan masifar da Hajiya ke yi tana yi ne dan Afnan ta daki Jeli. Ba su san dawar garin ba. Shi yasa mama Afnan ta zage dantse don tarewa 'yar ta faɗa. Shi kuma yayan Afnan kasancewar baya son hayaniya sai ta ba su haƙuri. Da ƙyar ya samu Hajiya ta haƙura ta wuce ta koma part nata. Tana shiga falonta ta samu Jeli zaune tana kallon TV. Da Jeli ta fito ne don ta bi Hajiya, sai ta ga ana nuna cartoon a TV sai ta zauna kallo. Hannunta Hajiya ta ja suka bar falon zuwa nasu part ɗin. A falon nata Hajiya ta zauna ta zaunar da Jeli gefenta. Cikin nutsuwa ta ce, "Baby, daga yau kar ki sake fita babban falo, bana so. Ki yi zaman ki a nan. Ga TV nan zan rinka kunna miki. Kuma idan wani ya sake cewa ki zo a gidan nan, kar ki yadda ki je. Ba ruwanki da kowa, kar ki sake yi wa kowa magana. Daga ni sai Abu sai yayi Nawid. Mu kaɗai za ki ringa yi wa magana. Ko mu kaɗai ne idan mun ce ki yi abu za ki ringa yi. Kin ji ko?" Kai Jeli ta gyaɗa Hajiya alamar ta ji. Wannan ranar da Jeli bata sake leƙa babban falo ba tun safe da abin ya faru. A nan ta yi zaman ta har dare. Idan ta gaji da zama ta kwanta, idan ta gaji da kwanciya ta shiga bedroom ɗin Hajiya su ɗan yi hira. Hajiya na koya mata karatu amma fa ba abin da take ganewa.
Da daddare suna cin abinci ne Nawid ke sanar da Ummi zai yi tafiya zuwa Katsina next week. Kasancewar Hajiya Turai ya ce ga Sarkin Katsina, Nawid jika ne ga sarkin, hakan yasa yake yawan kaiwa kakan nasa ziyara. Da fara'a Hajiya ta amsa masa da to, don tana son daman zumuncinta da 'yan uwanta maza da 'ya'yansu ya ƙara ƙarfi sosai ya fi haka. Yanzu Nawid ya daina hantarar Jeli don ya fahimci haka take, kuma abin ya haɗu mata da ciwo, shi yasa baya damuwa idan tana wani shagwabar nata. Yanzu in ta ce masa yaya yana amsa har ya biye mata, dan Hajiya ta masa kanwar dole, kuma haka ya karɓa ba yadda zai yi. Wani lokacin ma idan Jeli ta tayar da ballinta ba za ta ci abinci da hannunta ba, shi yake bata a baki da kansa ko Abu. Bayan sun kammala cin abincin ne kowa ya miƙe ya nufi bedroom nasa. Ita kuma Hajiya ta riƙo hannun Jeli suka tafi bedroom ɗinta. Dan sun saba sai Jeli ta yi barci Ummi ke maida ta bedroom nata, dan ba ta yarda ta yi bacci ita kaɗai. Wani lokacin kuma a bedroom ɗin nata suke zuwa su kwanta har sai ta yi barci, sai su lallaɓa su fice su koma nasu bedroom ɗin. Yau Hajiya ta gaji sosai, suna kwanciya ba jimawa barci ya ɗauke ta, saura Abu da Jeli. Dama Jeli na ta gefen Hajiya, ma'ana Hajiya ce a tsakiyar su. Miƙe Abu yayi kwanciyar rigingine yana fuskantar Jeli, ya zuba mata ido yana ta kallonta daga sama har ƙasa, yana son taɓa ta, yana kuma tsoron kada ta masa ihu ko ta tashi Hajiya daga bacci, dan ya san halin Jeli sarai, ba a mata abu ta yi shiru. Kana mata abu da ɗumi-ɗuminsa za ta faɗa wa Hajiya, ba ɓata lokaci. Tunani ya fara yi ya zai yi, dan shi gaskiya yana matuƙar son Jeli. Sai kallonta yake ke, ita kuma tana kwance ta rintsa ido amma bata yi bacci ba. Dan ga idon nata nan sai motsi yake. Wutar ɗakin a kunne yake, dan Jeli ba ta zama a ɗaki sai da wuta a kunne. Tana tsoron duhu sosai. Wani lokacin sai ta yi barci Hajiya ke zuwa ta kashe mata wutar. Amma fa idan ta tashi cikin dare to akwai drama, dan ihu take kamar za ta yi hauka. Da ƙyar ake lallaɓa ta ta mai da barci ta hanyar kunna mata wutar ɗakin. A hankali ya kai hannunsa zai taɓa ta, sai kyar ma hannun nasa ke yi kamar mazari. Ya kasa taɓa ta, yana son taɓa ta kuma yana tsoron tsiwarta, sai dai abin da bai sani ba. Yanzu Hajiya ta ce duk abin da Abu da Nawid suka ce mata ta yi to ta yi shi. Kuma ita Jeli duk abin da Hajiya ta ce tana yin sa ba ɓata lokaci. Sannan in dai Hajiya ta ce ta yi wa wani biyayya to fa ko me zai mata ba lallai ta faɗa Hajiya ba, tunda Hajiyar ce ta ce ta yi. Haka Abu yayi ta ƙoƙarin taɓa Jeli yana tsoro har barci ya ɗauke Jeli. Haka ya zo na ya zuba mata ido yana ta kallon ta yana ƙara jin ƙaunarta a ransa. Sai wajen wannan dare sannan barci ya ɗauke sa. Yau kasancewar Hajiya ta riga su yin barci, sai Abu bai ce ta tashi ta kai Jeli bedroom ɗinta ba, dan shi ma hakan yake so Jeli ta rinƙa kwanciya kusa da shi. Shi yasa ma baya wani damuwa wajen sa Hajiya ta koya mata kwana ita kaɗai a ɗaki. Shi ne ma mai ƙara ingiza abun. Da Jeli ta fara cewa ba ta so, sai ya wani ce a'a a barta tunda ba ta so kar a wani takura mata. Shi ya fara kawo shawarar tunda tana tsoron kwanciya ita kaɗai, to su rinƙa kwanciya da ita sai ta yi barci su ɗauke ta su maida ta bedroom ɗinta. Instead of ya sanya Hajiya ta koya mata kwana ita ɗaya, sai ya ƙara dagula komai don shi ma yana ra'ayin hakan. A ranar da ɗakin su Jeli ta kwana. Daular mutuwa. Yanzu dai ba laifi shakuwa ta shiga tsakanin Rimsha da Duna, sai dai ita Rimsha tana biye masa ne kawai bisa umarnin Baba, da cewa ta biye masa har Allah ya sa ya musulunta, imani ya ratsa shi, ya daina shan jini da sauransu. Wannan dalilin yasa take biye masa. Yanzu har zama take su yi ta hira, yana mata tambayoyi akan addinin musulunci tana ba shi amsa, amma with her confidence. Dan ita ma tana burin ya shiru ya musulunta, ya daina duk wani abin da yake ya koma ga Allah. Sai dai kullum in za ta ba shi amsa akan addini sai Queen ta shaƙe ta, ta yi ta fama har sai Duna ya taimaka mata, kasancewar shi ma irin su ne, da jikinsa ya haɗu da nata, to fa dole su sake ta. Yau ma kamar kullum suna zaune saman bencin Duna suna hira, shi kuma yana zaune daga ɗan gefen su, saman wata kujera da ya bayyanar da ita da tsafinsa. Yanzu baya zama kusa da su sosai, a ɗan gefe yake zama, saboda sun faɗa masa a addinin musulunci ba a yin haka, saboda son da yake yi wa Rimsha yasa yake girmama addininta da kuma dokokin addinin nata. Sai hira suke ita da su Aila cikin nishaɗi. Yau ba su je wajen Baba ba, sun zauna wajen. Zuba musu ido kawai Duna yayi yana kallon yadda Rimsha ke ta murmushi. Kyakkyawan dimple nata yana lotsawa gwanin ban sha'awa. Hakan ba ƙaramin kyau yake ƙara wa fuskanta ba. Dama abu huɗu zuwa biyar ne a face ɗin Rimsha da ya fi ɗaukan hankali. Duk wanda ya ido huɗu da ita, na farko wa'innan kyawawan daradaran idon nata farare ƙar kamar auduga. Ba ƙaramin tafiya da imanin ɗan adam suke ba. Kasancewar idon nata yayi daban, sai ka tara mutane sama da 1000 baka samu biyu masu irin wannan idon ba. Shine babban abin da ya fi jan hankalin mutane a fuskanta. Na biyu, kyakkyawan dimple ɗinta. Idan tana murmushi ko tana magana, ko baka son ta, sai ka tsaya ka kalle ta saboda dimple ɗin nan. Ba ƙaramin kyau yake ƙara mata ba. Dan siririn open teeth da ke tsakankanin haƙoranta da suke farare kal a baya. Amma yanzu saboda hannu da take brush babu brush, hakan ya sa haƙoran nata suka rage haske. Amma still suna da hasken, sai dai ba kamar lokacin da suke tare da daɗin su ba. Abu na huɗu, ɗan bakinta.
Idan tana magana abin sai wanda ya gani. Labbanta na saman design of heart ne, ga bakin nan ɗan ƙarami da shi launin pink color kamar wanda ta sanya lipstick. Hancin da nata har baka, ɗan siriri kamar karas, masha Allah. Ga bakin saje a gefen kumatunta. Sai hiransu suke, Duna ya tsare su da ido. Can ko me ya tuna ya miƙe ya zo ya tsuguna a gabanta tare da zuba mata ido a hankali ya ce, "Me yasa idan kuna magana kuke yawan sanya Annabi Muhammad? Waye shi?" Da kallon ta face ɗin shi ta yi cikin nutsuwa ta ce, "Shine babban abin soyuwa a gare mu, kuma shine annabin ƙarshen da baba ya faɗa maka ranar. Duk wani cikakken musulmi yana son Annabi Muhammad. Eh, na san kuna son shi kam, dan ba ku magana ɗaya biyu ba ku kira shi ba." Yar murmushi Rimsha ta yi kafin ta ce, "Saboda son da muke masa ne yasa har zamanin baya kafin ya zo duniya ya samu takwara da yawa. Sosai jama'ar zamanin da kafin ya zo suka masa takwara." Zaro ido Duna ya yi kafin ya ce, "To bai zo ba kuma ya aka yi suka san shi har suka masa takwara? Waye ya faɗa musu sunan shi da har za su masa takwara? Bayan ni na san sai an haifi yaro ake sanin sunan da za a sa masa." Dan kawar da idonta ta yi daga kallonsa kafin ta ce, "Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an san shi ne tun kafin a gan shi, kuma an san shi ne tun kafin a haife sa, domin ya zo a littafai da dama. Sunansa ya bayyana a littafai irin su Attaura, Injila, Zabura. So already wa'annan littafai sun bayyana zuwansa da sunansa da yanayin da zai zo da kuma inda zai bayyana, waye shi da sauransu. Shi yasa jama'a suka rinka masa takwara saboda son da suke masa. Mu ma 'yan zamanin yanzu muna ƙaunarsa fiye da rayuwarmu. Ni kullum cewa ma nake da a zamaninsa aka haife ni da na more." Shiru Duna ya ɗanyi kafin ya ce, "Ƙwarai kuwa na san kuna son shi, ni ma shaida ne, don kuwa akwai wata mata da na taɓa shanyewa jini a kasuwa. Lokacin na rikide na dawo kamar yadda kika gani yanzu nan, na shiga cikin mutane. A kasuwa na ga matar tana sai da kaya, kawai na ji ina son shanye jininta. To lokacin akwai wata waƙa da ta kunna suna faɗin annabin ƙware kasan gaibu. Na kasa manta wannan waƙar, ita kanta matar na kasa manta da ita. Ban san ya aka yi ba, ita ce mutum na farko da na taɓa shan jininta da na kasa mantawa. Bayan na sha jinin nata sai na ji ban ji daɗi ba, har yanzu na kasa mance ta." Jinjina kai Rimsha ta yi har idonta ya kawo ruwa saboda tausayin matar. A hankali ta ce, "Baka kyauta ba, amma dai kar ka ɗauka abin da suke faɗi a waƙar gaskiya ce, domin annabi bai san gaibu ba. Dalili kuwa shi da bakinsa ya ce bai san gaibu ba. A lokacin da Sayyidina Abubakar ya tambaye sa yaushe za a tashi kiyama, sai ya ce wa Sayyidina Abubakar sanin gaibu sai lillahi, shi bai sani ba. Allah ne kaɗai ya san ranar tashin alkiyama. Kaga kenan idan da annabi ya san gaibu, da mu ma mun san lokacin da za a tashi kiyama, nan da zai faɗa a Sayyidina Abubakar, shi kuma zai ruwaito mana a hadisai. Abu ɗaya ne ya sa mutane ke ganin kamar annabi ya san gaibu, shine mafi yawancin lokaci Allah yana masa wahayi, mala'ika Jibril ya zo ya faɗa masa Allah ya ba wa wannan sahabi aljanna, ko kuma Allah ya saukar wa wannan sahabi wata ni'imar. To idan mala'ika ya isar masa da wannan wahayi, shi kuma sai ya sanar da sahabbansa. Hakan yasa mutanenmu na yanzu suke ganin kamar annabi ya san gaibu, tunda yana faɗin abubuwan da ba su kai ga faruwa ba. Kamar dai yadda ya bayyana Allah ya baiwa su Sayyidina Abubakar aljanna tun suna raye. Shi yasa rashin fahimtar ce kawai da mutane ke samu. Mafi yawancin mutane suna kan daidai bisa nasu fahimtar. Ba su kauce hanya ba, kawai ba su fahimci abin daidai ba ne. Hannu ya kai zai shafi kumatunta sai kuma ya fasa. Cike da ƙaunarta ya ce, "To ni dai gaskiya addinin ku yana burge ni. Ta inda kuma yake burge ni inda aka ce matarka kai kaɗai za ka taɓa ta, ba wanda zai taɓa maka ita. Wannan abin ya min daɗi sosai. Addinin akwai tsafta sosai. Kin ga a baya za mu kwanta da duk macen da muke so, kuma ina da tabbacin kafin mu wasu sun kwanta da ita. Hakan sam babu tsari. A ce mace ɗaya maza da yawa su yi ta kwanciya da ita abin ba daɗi. Amma addinin ku yayi hani da wannan. Gaskiya na ji daɗi kuma na jinjina addinin nan naku." Kul murmushi ta saki, ta ji daɗin Duna ya fara yaba addinin musulunci. Da alama ya fara hawa kan hanya madaidaiciya, hakan ba ƙaramin farin cikin ya sanya su ba, dukansu har da Aila. A wannan yanayi Mustapha ya zo ya same su, don yanzu yana zuwa su yi ta hira da Duna, don yanzu sun zama kamar friends. Yana zama Rimsha ta miƙe tana faɗin, "Ina zuwa Aila, bari na je ɗaki na ɗauko apple na na jiya." To kawai suka amsa mata da shi, sannan ta wuce ta bar wajen, su kuma suka ci gaba da hiransu. Ta zo za ta shiga ɗakin nasu sai ta ga 'yar siririyar hanya daga ɗan gefen ɗakin nasu. Rimsha da karambani ta ce bari ta leƙo ta ga menene a wajen. Ɗan ƙaramin hanya ne, ga wani fitinanniyar warin bala'i da ke fitowa daga wajen. Haka ta kutsa kai wajen tare da toshe hanci tana lallaɓawa saɗaf-saɗaf kamar wata ɓarauniya har ta kai ƙarshen hanyar. Ba tare da su Duna sun ankara ba, suna ta hiransu. Kwada ta je ƙarshen hanyar sai ta ga ba wani abu a wajen sai wani katanga mai ɗan tsawo da ya musu katanga, ma'ana ya raba su da wancan part ɗin.
Kamar a mafarki ta ji kafarta ya tsunduma cikin wani abun. Cikin tsoro a hankali ta kai kallon ta ƙasa, dan ta ga wani irin jini mai bala'in kauri da yauƙi. Cikin jinin duk guda-gudan naman jikin mutum. Ta wani gefen ma har da ƙashi na ɗan adam. Ɗago idonta ta yi a razane ta kalli gefe da gefen wajen da kyau, gaba ɗaya ƙashin ƙwarangwal na mutane ne. Ga kuma naman jikin mutum wanda bai gama murmushewa ba. Ƙasan wajen wani daskararren jini ne mai bala'in wari, ga kuma wani sabon jini na malala a saman wannan daskararren. Da alama yanzu ake zubar da wannan jinin. Wani mugun tsoro ne ya dira mata a ranta lokaci guda. Nan take jikinta ya fara ɓari. Wani irin wahalallen yawu ta haɗiye da ƙyar, nan take idonta ya daina fata, wani gumin wahala ya fara karyo mata. Amma saboda fitina irin na Rumsha, sai da ta kama katangar nan har da 'yar tsallenta ta leƙo. Dan ta dage sai ta ga daga ina jinin nan ke fitowa. Nan fa idonta suka gane mata abin da ƙwaƙwalwa ba zai ɗauka ba. Wani mahaukacin ihu ta fasa tare da sakin katangar. Kamar zaririya haka ta bazama ta fito daga wajen. A guje su Duna suka yo kanta saboda ihunta da suka ji. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like, mun gode.